Sojoji suka kalli yadda ƙasar take neman komawa hannun 'yan sari. Turawa suke tsara yadda za a yi musu da kuɗinsu da arzikinsu. Tchiani ya zo ce kai makatala ya gyara sai ya hau. Suka ce mu tsaya mu nuna kishi ƙasar mu, mu tafi ƙasar mu. Janar Abdurrahman Tchiani, Allah ya taimake shi. Ba ku ce amin ba? Ba ku ce amin ba? Ko kishi ne? Eh, kishin ƙasa ne. Allahu akbar. A sai fa mu ma ba da ma. To Janar Tchiani ya ce su haɗa kai su raba Turawa da ƙasar nan. Su raba Turawa da ƙasarsu. Uranium nasu Turawa suke kwashewa. Mansu Turawa suke kwashewa. Ƙasar tana hannun 'yan jari hujja. Tchiani ya ce mu haɗu mu nuna kishin ƙasarmu. Da wuya da daɗi. Duk tsananin da kuke kallon mu yau a ciki, tsari ne na World Bank da IMF. Su suke tsara yadda za a ce ƙara mai, sai ce to na ƙara. Karya naira, na karya. To ungo a baka da dama sai a ƙwace da hagu. To irin wannan in ƙasa ta shiga cikin irin wannan yanayi, wato ba ta samun fita sai 'yan ƙasa sun jajirce an nuna kishin ƙasa. Na yi zaman Sudan kaɗan, na ga yadda 'yan Sudan suke son Sudan. Na je Saudiya, na ga yadda 'yan Saudiya ke son Saudiya. Na je Nijar, na ga yadda 'yan Nijar ke son Nijar. Na je Chad, na ga yadda 'yan Chad suke son Chad. Ga ni a Najeriya matsayin ɗan Najeriya, amma 'yan Najeriya ba su Najeriya. 'Yan Najeriya kuɗin Najeriya suke so. 'Yan Najeriya ba sa son Najeriya. 'Yan Najeriya kuɗin Najeriya suke so. Mulkin Najeriya wato suke so. Albarkar Najeriya suke so, ba sa ƙasa. Wannan ko ba a ci gaba a haka har abada. Duk wanda yake tunanin ƙasar nan za ta gyaru babu patriotism, ba kishin ƙasa, to ya daina. Saboda Allah bai tsara duniya, wato duniya ba haka. Menene matsayin kishin ƙasa ne? In aka ce ƙasa ka shi ne inda aka haife ka. Allah shi ya san hikimar da ya yi ma'ana. To da ya yi ma'anan sai mu gode masa. Inda aka haife ka, ka rayu a ciki, ka tashi a nan, garin iyaye da kakanni da masoya da abokai, to nan ne garin. Kuma suka ce son ƙasa shu'urun ne insani fitri, wani feelings ne da yake wato naturally a jikin mutum. Daga kagan mutum bai jin ƙasarsa a cikinsa, to wato fitriyarsa ma ta samu matsala. Yadda mutum yake son mace, mace take son namiji. Shu'ur ne ko insani fitri. Kake son cin abinci. Mai lafiyayyen fitra ya ji yana son ƙasarsa yana kishinta. In ji malamai. Musulunci sai ya zo sai ya ƙara masa ƙarfi. Ya haɗa son mutum da ƙasarsa da son ransa a cikin Ƙur'ani. A Ƙur'ani Allah yana haɗa son rai. Yanda mutum bai son a raba shi da ransa, haka mutum mai lafiyayye haka baya so a raba shi da ƙasarsa. Wannan Ƙur'ani ne yana mana haka. Allah ya ce, "Walau anna katabna alaihim," da a ce mun wajabta musu, an uqtulu anfusakum, ku kashe kanku, aw ukhruju min diyarikum, ko kuma ku fita daga gidajenku, daga garuruwanku. Ma fa'aluhu illa qalilun minhum, ba me yi sai kaɗan, ji Allah. Allah ya haɗa mutum yana son ransa, da za a ce ka burma mutum ga wuƙa, ba za ka yi ba ko?
To haka ɗan adam yake ji aka ce an kore shi daga garinsu ko daga gidansu ko daga ma'ana ƙasarsa. Malamai suka ce wannan shi ya nuna yadda ɗan adam yake son ransa, haka ya kamata ya zama yana son ƙasarsa. Lil asafi shadid, banda mu a ƙasar nan, mu fitriyar mu ta burkice, ana cutar mu muna dariya.
Da in muna da irin wanda suka bai wuce ga eka mu samu ton 4, ton 3.5 haka zuwa ton 2, wani bi ma sai ka ga mun rasa. Bisa ga matsala muka gano yau, alhamdulillah, wagga zakkuwa da yi Smart Valley. Na farko dai abun da muka yaba da shi, kwangallan da aka ɗauka aka gwada mana ka yadda muka bauta ma albasa ba mu bauta ma shinkafa shi. Ni alhamdulillah yau da aka zo tun ga rani muka yi mun préparer terrain, yau alhamdulillah muka gani kenan kana iya ka ba ta ruwa tun kakin ruwan sama su zo. Kenan ko da ruwan sama sun yanke, kaga alhamdulillah za ka samu ta nuna kamar banawar kuka gani tun daga shinkafa ta nuna, amma har yanzu ruwa na cikinta. Yau sai in ce na farko irin da aka kawo mana, muna da iri guda shidda. Na biyu, iri guda shidda, mu muna da iri shidda mu ma wanda muka kawo, wanda muka aiki da su. Na farko iri wanda muka aiki da su yau da kullum na uwaye da kakanni shi na wata shinkafa muke cewa balan gaba. Balan gaban nan tana da, na farko dai randimar ta, gaskiya Allah tana da kyau me, amma ba ta ba da randima irin wadda muka so. Na biyu, in kasa ta haki na iya cuta mata, kenan sai ta sha aiki da yawa. Yau alhamdulillah aka kawo mana iri da yawa. Ga akwai irin da tun da muka zo wajen dashe, tun daga nan mutane suka yaba wannan irin. Kuma alhamdulillah yau yabon nan da suka yi yau shi na yau alhamdulillah shi ya ba da ga ta yau ba gare mu da zaton na har yanzu ga ta mun gani. Kuma wa zaton muka gani, insha Allah muna zaton maimakon ton 3, ton 4, muna zaton insha Allah matsayin mu manoma shinkafa kuma wanda muka sani Allah muna zaton Allah da aka bi wannan sau da kafa ga eka za mu samu ton 8 ko 10 duka muna iya samu. Don wata rana wani deje ya taɓa kwatanta mana cewa shinkafa ana iya samun ton 10 ga eka ga bara can ya wurin aka yi. Ni amma wannan magana ta riƙe cikin kaina, ina tunani ya za a samu ton 10 ga eka. Yau alhamdulillah wannan na ɗebe duk na tabbata ma fiye da haka na ana iya samu. Kenan wannan magana tashi yau bana yanzu zaman da ake na gaskanta ta 100%. Alhamdulillah yau mun samu ci gaba sosai. Kuma yau sai in ce duk wanda a cikin kwamitin Sabon Gida shina gurin wanga aiki bana in bai yi shi ba shina gurin shi. Kuma yau sai in ce alhamdulillah mutane yau bisa ga wagga tahiya sabuwar gwamnati wagga ta zo ta ce za ta kama a yi noman shinkafa, kuma mun kama duk da abu na wanda ke muna cikin shi. Kuma alhamdulillah yau har suka zaka suka ce za su kama. Kuma alhamdulillah ko wagga magana kawai sai mu ce sun ta isa, sun aza mu ga hanya. Kamar abin gana da aka ce akwai wani wanda ya je wajen malami ya ce shina son shi yi kuɗi. Malami ya ce mai ta shi aiki na neman halal, shi ciko wani koko da zuwa, in ya kawo shi za a haɗa magani. Da ya zo ya yi aiki ya yi tukuru ya samu ya kawo wannan koko, sai ce to ya dai an ka samu wani wanda ke buƙata irin wannan a ba shi, alhamdulillah abin da ya kaso ya samu. Kenan yau sai mu ce bisa ga tahiya da gwamnati a zamu gare ta, sai mu ce alhamdulillah mu ko yanzu mun ci nasara kanta. Kuma in Allah ya bisa ga cewa Niger, maganar shinkafa ba wai mu kanka mu ba, in Allah ya mun tabbata insha Allah abun da mun sani da daɗiya. Yau alhamdulillah yau gwamnati wagga ta ce za a nan gaba za a shinkafa sai dai a ba wani, kuma mun san da haka insha Allah. Ya Allah ya kama muna sai mu bar. Assalamu alaikum. Ga gurin shugaban ƙasar mu Abdulrahman Tchiani bisa ga a Niger shinkafa ta isa Niger kowa ya samu shi ci har ma a kai a hidda ta ƙasashen waje. Sai in ce bisa ga wanga ilala da aka kawo mana sabi, mun tabbata ka insha Allahu wanga guri na Abdulrahman Tchiani za mu kama 100% kuma insha Allahu Allah ya cika muna gurin mu bisa ga haka nan. Tunda wanga iri mun ga ali kamar yadda nace mun gani insha Allahu farko muna ta samun ton 3, ton 4, yanzu wanga iri mun tabbata insha Allah ton 8 zuwa 10 duka za mu samu. Ina ga ci gaba da ja an same ta. Sai in ce kamar bambanci na Smart Valley da aikin da muka yi na da. Na da muna shibka ta kama da sungumma ko kuma yi watsa ta a gargajiyance, to wani haki ka damuwarta. Yau alhamdulillah yau ga Smart Valley da aka zo mana ita, Sai in ce akwai shinkafa da muka dasa, ni kan kaina bana da muka ga wannan aiki shi na da muhimmanci, sai muka je ni yi ta, ni ba da ruwa, ni ɗebi iri ni dasa. Yau alhamdulillah, yau na ci shinkafa ga tamu yau kamar kwana 40, abinda na nuna ma duka mutane da bisa ga lokacin da fara aikin ta, na ci wannan shinkafa yau har da kwana 40. Yau kuma yanzu shinkafa haka tana na wadda muka ba ruwa, ruwa su ta nuna har ta kai tana tsiro, ruwa na sama ga su alhamdulillah ba su ƙare ba. Yau sai in ce da lokacin da muka shinkafa sai ga tana cikin kanu sai ruwa su tsaya. To a lokacin kuma wuyar bai gare ta, ba mu yi mata kamar yadda aka gwada mana Smart Valley, mu yi su hangalle da sauransu. In ka saki ruwa sai ka kwana da injin na kuka, moto famfo na kuka, saboda ruwa ta yana suka cikin daji, wani bi ko da ka zo sun hita gonarka. Amma yanzu ta yi Smart Valley, kana da hangallanka, in ka saka man hangalle ya sha, sai ka buɗe ma wani shi sha. Kenan aikin ya yi gaugawa, duk da yake bana dai ba mu kai wannan wurin ba. Yau alhamdulillah, yau shinkafa mu ta na cikin ruwa, kuma insha Allah mutane da yawa suna burin tun ma ba a fara da mun ƙara aikin mu na rani na albasa da alkama, muna son mu koma mu ci gaba daga wannan, saboda gaskiya na ji daɗin shinkafa nan da ni noma bisa ga dalilin Smart Valley, ni ba ta ruwa tun da na cikin lokaci. Tunda gaskiya Allah irin wannan aiki shi na tallafa mutum, tunda kaga wanda ya ci shinkafa da kwana 40 kenan, ka gani alhamdulillah duk gurin da aka so sai a ce na manomi an ci mishi.